أعوذ بالله من الشيطان.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka, da shenai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga araba alasa, babban jakadan Allah, na gaban da ba shi da wani na gaba sai Allahu, na saman da ba shi da wani na sama sai Allahu. A kowa a ƙarƙashin sa yake, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa ya ƙara ara mana lokaci da rayuwa da numfashi mai tarin albarka, ta inda za mu kawo cikakken bayanin wannan sirri mai tarin albarka wanda cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center ta ɗauki nauyin kawo muku babban wannan sirri. Amma kafin mai cikakken bayanin sirrin, ga wannan saƙo daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Albishirin kuma zauna ƙasar Libya. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana sanar da ku cewar ta buɗe babban katafaren shagonta a babban birnin Misrata domin magance muku matsalolin da suka dame ku cikin yardar Allah. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon koda, ciwon shuga, da cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV ko kuma mu ce sida. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha kuma ana warkewa cikin yardar Allah. Ina masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa ko shafar aljanu ko sammu, cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba ko rashin daɗewa ana yin jima'i da iyali, ko macen da gabanta ke fitar da farin ruwa, ko kuma rashin ni'ima ga 'ya'ya mata. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa da yardar Allah. Ina masu fama da matsalar sanyin kashi da sanyin mara, ko kuma uwa uba basir mai tsiro ko mai kaikai, cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa da yardar Allah. Da sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu dama domin mu zayyana muku su ba. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar wakilin cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center da ke babban birnin Misrata, ƙasar Libya, akan wannan namba kamar haka, ko kuma a yi masa magana ta WhatsApp. Domin samun ingantattun magunguna daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center, maganinmu yana da kyau kuma baya cutarwa. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center ta mu ce ta ku ce, lafiyarka jarinka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga karɓar wannan babban saƙo daga wannan babbar cibiya mai albarka da ta ɗauki nauyin kawo wannan babban sirri mai tarin albarka. A na san yau 'yan uwa masu albarka za su ga abin ya sha bamban, ma'ana an samu bambanci da sauran kun fayakun da ake kawo bayani. A na san malamai na cikin gidan nan namu masu bibiyar mu a lissafi na haraji a Alƙur'ani, a kun fayakun guda tara ne na cikin Alƙur'ani. Idan ba a manta ba, a bidiyo kusan shekara ɗaya baya mun ce sannu a hankali za mu ci gaba da kawo wannan bayani ɗaya bayan ɗaya na ita wannan kun fayakun cikin yardar Allah. To kuma Sai a wannan lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dama da ikon kawo bayani akan sirrin kun fayakun ta biyu da wannan cibiya mai tarin albarka ta ɗauki nauyin kawowa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahum min turab summa qala lahum kun fayakun. Wannan na san cewar dukkanin malamai sun san a wanne aya take, ko kuma in ce a wanne sura take ita wannan kun fayakun. To wannan turaren da muka shaka muku bayaninsa, turaren shama'un, turaren shama'un, turaren shama'un da nafsul jinnu su ake yin amfani da su. Turaren shama'un da nafsul jinnu. Kuma aikin sauƙi gare shi, ɗan uwa mai albarka. Za ka yi tsawon sati ɗaya kana yin alwala, sai ka yi sallah raka'a shidda, sallah raka'a shida. Fatiha, Alam nashraha, Fatiha, Watin wa Zaitun, Fatiha, Alam nashraha, Fatiha, Iza ja'a, sai ai tahiyya ai sallama. Fatiha, Alam nashraha, Fatiha, Inna anzalnahu, Fatiha, Alam nashraha, Fatiha, wal asar, sai ai tahiya ai sallama. Fatiha, Alam nashraha, Fatiha, Suratul Kausar, ma'ana inna a'tainakal kausar. Fatiha, na'am, Alam nashraha, sai a karanta ƙulhuwa. Duk da yanda ka ji an yi bayanin nan, haka za ka yi shi insha Allahu ta'ala. Sai ka ɗauki bayan ka yi raka'a ta shidan, sai ka ɗauki wannan tirarika da ka haɗa su guri ɗaya, turaren shama'un da nafsul jinnu, sai ka yi kamar alwala, ma'ana dai ka wanke hannayenka da ƙafafunka, ka shafa a kanka, amma ba a shaƙa a hanci. Za ka ɗan shafa a fuskanka ko ya yake, sai ka shafa a carbinka, sai ka kama wuridi na inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahum min turab summa qala lahum kun fayakun, 3,313, 3,313, 3,313. Inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahum min turab summa qala lahum kun fayakun. So idan ka gama, ɗan uwa mai albarka, haka za ka yi har tsawon sati ɗaya. Ana fara aikin ne ranar Juma'a. Idan Juma'ar ta yi aka gama, wayewar garin Asabar sai ka tafi wajen gari ka samu takardanka mai kyau, sai ka yi alwala, nan ma sai ka yi sallah raka'a biyu, sai ka karanta inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahum min turab summa qala lahum kun fayakun, shi kuma 111, sai ka tofa a wannan takarda, sai ka murza. Alfarma Sayyidina Rasulillah, alfarma Sayyidina Rasulillah, alfarma Sayyidina Rasulillah, za ka ga wannan takarda ta koma kuɗi, duk irin nau'in kuɗin da kake so, in ma dala ne, saifa ne, euro ne, naira ne, dinar ne, cedis ne, da dai sauran nau'in kuɗaɗe, bi iznillahi ta'ala. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Idan an ga an yi magana ta WhatsApp ko an kira ba mu samu damar ɗauka ba, da fatan za a mana afuwa, a mana uzuri. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah tabaraka wa ta'ala.